Ga shehi, bayan gaisuwa da fatan alheri, don Allah ina son malamin ƙarin bayani. Ni dai ina da mijina, muna da yara, ina son sa, kuma sai ya tafiya. Da ya tafiyan nan ya daɗe bai dawo ba. To sai aka ce akwai wani magana wai shi jingina aure, wanda ban gane shi ba, nake so shehu min bayani akan maganar jingina auren nan. Shin ana jingina aure?
Wato mace in mijinta ya yi tafiya, sai a duba a gani shin akwai wanda za su riƙa bata abinci har mijin ya dawo? Aka ce babu. To in babu masu bata abinci, tana da dama ta yi ƙara wajen alƙali. Ko akwai masu bata abinci ma ta ce ni ko ana bani abinci ba zan iya zama ba miji ba. To sai ta yi ƙara wajen alƙali. In ta yi ƙara wajen alƙali, alƙali ya tambaya mijin naki wani gari ya tafi, me ya tafi yi. To idan misalin lokacin da aka yi rikici Zangon Kataf ɗin nan, mijinta ya ce ya tafi Zangon Kataf ne. To sai aka yi har wata 2, wata 3 ba a gan shi ba. To sai a yi tsammanin kenan an ritsa da shi, to sai ta yi ta kaba. Amma in wani gari ne, sai a aika a tambaya ya dawo, in bai dawo ba za a kashe masa aure. In wannan abu duk bai samu ba, to alƙali ya bata lokaci ta je ta dawo, ta je ta dawo, da ƙarshe sai ce to shikenan, ki je ki idda, ki je ki idda, na baki takarda, ki je ki auren ki ya mutu. To idan ta je ta yi iddan nan, auren ta ya mutu, ta ɗaura aure da safe, sai miji ya dawo da yamma, ba ta riga ta kwanta da mijin safe ba. To shikenan auren safe ya mutu, sai ta koma gidan mijinta a ɗaura mata aure da mijinta. Amma in suka riga suka kwanta da mijin nan na yanzu yanzu nan, to mijin da ya tafiya ya dawo ya makara. Ha kuma in waliyai guda biyu sun ɗaura mace aure, yayunta ne guda biyu a gari daban-daban, to sai a duba wanne ne na fari. To wanda yake na farin nan shine wanda aka ɗaura da yayi ya ɓaci. Amma in aka ɗaura na safe, aka ɗaura wani na yamma, na yamma nan sai ya kwanta da ita, na safe bai kwanta da ita ba, to wanda ya kwanta da ita shine mai ita, wannan na safe ya makara. Alhamdulillah.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.